Don Allah ku ɗauki lokacinku ku kalli wannan bidiyon da ke sama. Zai maka amfani domin akwai faɗakarwa sosai.
Har ya
Kaji da muke ma yanda ba a haka ake ba, saboda ba a kiwon kaji, bai dace ba ma kiwon kaji a cikin gida. Poultry shi kan shi wurin kiwon kaji a bayan gida ake yin shi. To za ka ga mutanenmu wasu a cikin gida, wasu a ɗaki ma suna kiwon kaza.
Kwarai da gaske.
Ɗebo 'ya'yan kaji ana kiwo a cikin gida, su kaga wannan babban hatsari ne sosai, saboda maciji daga nisan duniya zai iya zuwa, saboda shi maciji dabba ce mai baiwa. Duk inda halcin shi ya fita, to yana sensing duka inda abincin shi yake, kuma ko a ina ne zai iya tafiya.
A wannan lokacin.
Yawwa, kuma za ka ji kowa namu, ka san mutanenmu, kowa ya faɗi irin nashi daban-daban. Yanzu kan wannan cases din, wani ya ce an turo ne, wani ya ce me, kamar yarinyar da Air Force officer da maciji ya kashe ta a gidan sama.
Fahimtarsa.
An ce bai hawa sama. To duk macizan da muke da su a Najeriya riders ne, za su iya climbing.
Za su iya hawa sama.
Sama ƙwarai da aniya, saboda mu muna karanta behavior na maciji, mun karance shi to the extent, saboda mun tara su kala, duk kalan macijin da yake poisonous, mai dafi, mukan kawo shi mu karanci me ya halayyan shi, me zai iya yi, me ba zai yi ba, me yake ci, wani wuri yake son ya zauna. So duk mun karanci irin wannan, ba kawai mutum ya fito ya faɗi son rai shi ba. Ka ce wai an kamar ma zuwa asibitin, dan akwai wasu da suka kira. Akwai matar da ta kira ne ta ce wai in maciji ya cizo za a ɗauki igiya a ɗaure.
A ɗaure kafan ko inda macijin ya ɗaure saboda jinin kar ya yi circulating.
To saboda me? Ya fi alluran bacci sauri a jiki. Me za ka ɗaure? Yana da sauri.
Yana cizon ka, yana iya circulating a cikin ƙanƙanin lokaci.
Yawwa, yana In ka je asibiti ma, abinda likita ya dace ya maka for observation, ba a son ka dinga kana jijjiga jikinka irin unnecessary movement. Za ka zauna ne for observation kusan awa 1.5 zuwa awa 2.
Kana zaune ba motsi.
Yes, kafin a administering antivenom. Ba motsi, a ɗibi jininka a gwada in jini ya yi clotting, in bai yi clotting ba, sannan a san me ya dace a yi maka. In guda ɗaya aka baka, in da dacewa a ƙara ma, to daga nan za a gane. Sannan bai dace wanda maciji ya ci za a kai shi a asibitin ka ga ana kawo mai abinci yana ci, wanda ba a wannan. A baka solid food, abinci mai ƙarfi, ba a yi.
Nan ma kuskure.
Abinci mai zafi ba a yi. Zama a wurin da zafi yake ko rana na taɓa ka, duk ba a wannan, saboda ko an ba da alluran ba za ta yi aiki ba in dai akwai zafi. To shi kuma dafin maciji kamar acid ne a jiki, wanda idan ya shiga cikin jiki, so idan ka ci abu solid, idan ya je zai scratching cikin cikin, sai ka ga yanzu mutum na aman jini, yana bleeding. So shi yasa ba a wannan. Akwai abin da muke yi a wani in medicinal plant. Akwai abubuwan da muke yi, muke gaya ma mutane su yi, saboda wani zai cije shi, tsakanin shi da asibiti akwai nisa.
Kwarai da gaske.
So a gida idan akwai ganyen gwanda, sai a yi maza maza a katso ta, a daka, sai a sa ta a ruwa, sai a tace, sai a bashi kaɗan. To zai hana dafin nan yana zagayawa har a je a kai shi. Kuma ba a yadda wai kai maciji ya ciji mutum ka taka da kafanka wai zuwa neman magani.
Asibiti ba.
A'a, wannan ka kashe kanka, wanda ko an je ma aka ba da maganin ba zai yi aiki ba, saboda jijjiga jikinka da kai, dafin ya shiga ko'ina.
Subhanallah.
So duk muna advising in an samu cases irin wannan, mutum ya kiyaye. Kar ka ruɗe, ka tsaya a natse, ka zauna. Idan da wanda zai taimake ka a wurin, in babu shi ne za a nemi wannan. Idan da ruwan sanyi kusa, duk minti 15 a sha ruwa mai sanyi, duk minti 15 a sha ruwan nan mai sanyi, so ba zai bar dafin ya zagaya ba. Kaga ko alluran ba a barin ta a waje.
Kwarai da gaske.
Dole tana cikin fridge, duk inda za a aje ta, saboda sanyi. Shi dafin maciji baya tasiri inda sanyi yake. Amma da Yawwa, inda da zaran Zafi ya kai wurin shi, to zai fara reaction.
Inda zafi. Na'am. So da dama akwai abin da mutane suke faɗi na cewar lokacin zafi a lokacin yawanci ake samun fitowar macizai. Menene gaskiya labari?
Gaskiya haka ne. Lokacin da zafi ya yi, cikin ramin su ba sa samun ventilation a ciki sosai. Babu iska, so sukan fito su nufi inda sanyi yake. Dan su Bature na kiransu cool blooded animal. Su duk inda sanyi yake suna bin wajen. So lokacin zafi suna gudowa daga ramukansu, suna komawa gidajen mutane da wuraren da suke da sanyi. Shi yasa akan kiyaye lokacin zafi kwanciya a waje da duk dai shiga daji, ka san yadda za ka yi rain boot da sauransu. So duk akan yi wannan saboda kaga maciji ba abun wasa ba ne, ko da kaga mutanenmu na wasa da shi, mutanenmu Hausawa. So muna advising ɗinsu, duk dabbar da za ka yi wasa da ita za ka iya yi, amma banda maciji.
To fa, kana nufin kuskure ne wasa da maciji?
Babban kuskure. Babban kuskure.
Maka tunanin watakila ko suna da abin da ake cewa maganin nan, sun sha magani.
To in ya karye fa?
To fa.
Duk wani magani da za a baka, in dai ba antibody ba ne wanda zai zauna a jiki, in ka sha akwai expiring date, kuma lokacin da ya expire ba za ka sani ba, ba zai gaya maka na yi expire ba, sai ka zo da confidence kana da shi, kana taba shi ya fail.
Subhanallah.
So kaga ba abin ma wasa ba ne, dabba ce. Gara kai wasa da zaki da kai da maciji, shi kaɗan zai taɓa ka. Ɗis. Zaki ko in kana da ƙarfi za ka iya shaƙe shi ya mutu.
Lallai dai kam.
Yes. Kamar su damisa, duk in kana da ƙarfi kana iya shaƙe su.
Gaskiya ne.
Amma shi dan ka shaƙe shi, a kayi aikin banza, saboda da zaran ya taɓa ya riga ya yi ɓanna.
Na'am. To ba ga waɗannan misali kamar kwai, ɓawonsa da kuma tara kayayyaki na wanki ko na wani abu shirgi da haka. Akwai wasu shuke-shuke da a suke masu kan iya jawo irin macizai a cikin gida, kamar shuke-shuke na fulawowi da ake wasu a cikin gidaje?
Eh, fulawa ma ai wurin sanyi ne. Duk inda sanyi yake, na gaya ma, suna shiga. Inda fulawa yake, maciji na son wurin, saboda za ka samu waje in dai akwai fulawa ɗan ƙarƙashinta, ko za ka samu rana baya damunsu. Sanyi zai iya a wurin, zai yi sanyi, so suna son inda sanyi yake, za su iya zuwa su shiga. Mu nan ba a desert muke ba. Macizan desert daban suke, wanda su ba ruwansu da zafin rana, suna cikin desert ne. Amma mu macizan mu na nan, inda sanyi yake nan suke buƙata.
Ka yi maganan cewar sau da dama idan maciji ya sari mutum da aka kai shi asibiti mafi kusa, yawanci likitoci sukan buƙaci a ba a an ji an kamo maciji din ma. Yanzu kamar yanzu da ƙarar kwana maciji ya sari mutum da daddare, kuma macijin ya gudu ko ba san ina yayi ba, ya za a yi to?
Shi yasa muke faɗa ma mutane, mukan ba da lambobinmu saboda irin wannan. Za mu ce to ko da ba likita a wurin, idan an kira lamban, saboda ba kowane likita zai ga haƙorin ya ce iri kaza ba ne. Idan an kira, za mu ce duba wuri kaza, saboda akwai gap na haƙoran, kowanne gap ɗin shi daban. So mukan gwada gap ɗin. Cobra yana da gap daga nan zuwa nan, ko inci 1 ne ko rabin inci. Ka duba tsakanin haƙori da haƙori inci nawa ne.
To fa.
To idan ka gane, kuka gwada kuka gani, sai mu gaya maka iri kaza ne.
Na'am, kalan macijin.
Kalan macijin. So ka ji abubuwan da ake yi. In dai ba a ruɗe ba, aka tsaya a hankali aka yi wa'annan tambaye-tambaye, insha Allah. Kuma abin da muke so, gwamnati ta ƙara samun mutane a kai su su yi training akan wa'annan abubuwan. Yawwa, kamar nurses da muke da su, za a kawo ma nurse patient snake bite, ba ta san abin da za ta yi mai ba, ko bai san abin da zai mai ba. So kaga ai bai yi ba.
Ba a horar da shi.
Yawwa, ba a horar da shi ba. Bayan ka horu a nan wannan layi ma, tunda mun san matsalar da muke da ita kenan, to sai a samu wa'anda za su training akan wannan abubuwan. Ko mu aka gayyace mu freely, za mu iya koyar da su yadda za su In an kawo musu patient, Yawwa, yanda za su ba shi kariya.
Matakan farko. Na'am. To menene matakan farko da mutum ya kamata ya bi idan maciji ya sare shi ko kuma ya sare dan uwan shi?
Abin da zai yi, inda ya tabbatar da dan uwan shi ne, sai ya hana shi tafiya.
Kamar yadda ka faɗa.
Yawwa, sai ya goya shi a baya. In yana da mota ne, ya saka shi a ciki, ya buɗe AC in motar akwai AC. Amma kar a kuskura a bar shi ya taka. Idan ka ga ƙato ne, ba za ka iya ɗaukan shi ba, to duk inda ruwa yake around, so a tabbatar da an samu ruwa mai sanyi, ko a gora ne, ana tafiya ana dan bashi, ana zuba mai shi a kai har a kai inda za a bashi allura. So ka san mutanenmu wasu, akwai maganin gargajiya sosai, amma a nan bai dace ka tsaya ka ce sai an yi maganin gargajiya ba, don wasu kuɗin suke so. Shi ko promotion na likita, a kawo mai patient ya warke.
Kwarai da gaske.
Ba wai za ka fara maganan kuɗi ba kafin patient ya warke, a'a. Da me za a ji? In patient ɗinka ya warke, to kai ka samu promotion ko a ina ne. So a duba, idan maciji ya cizo, a rushing zuwa asibiti. Su kuma likitocin su tsaya tsan